Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Gwamna Abba Kabir Yusuf ya nuna bacin ransa kan abin da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya yi a ranar bikin 'yancin kai. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya nuna bacin ransa a fili kan matakin da kwamishinan 'yan sandan jihar Ibrahim Adamu Bakori ya ɗauka a ranar bikin 'yancin kai. Abba Kabir Yusuf ya zargi CP Ibrahim Bakori da nuna son kai da son zuciya bayan rundunar 'yan sanda ta kaurace wa bikin cikar Najeriya 65 da samun 'yancin kai da aka gudanar a Kano. Da yake jawabi a taron da ya gudana a filin wasa na Sani Abacha a ranar Laraba, Gwamna Abba ya bayyana kauracewar 'yan sanda a matsayin cin mutuncin al'umman Kano, in ji rahoton Daily Trust. Abba ya yi kira ga dukkanin hukumomin tsaro da su ci gaba da sadaukar da kansu wajen kare martabar da haɗin kan al'ummar wannan ƙasa, ciki har da Kano da sauran jihohi. Rahoton da Premier Radio ta tattaro wani faifan bidiyo, Abba Kabir Yusuf ya ce, "A madadina a matsayin babban jami'in tsaro na jihar Kano da kuma ɗaukacin jama'ar Kano, muna Allah wadai da wannan halaye da kwamishinan 'yan sanda ya nuna. Tarihi ba zai manta da shi ba, kuma wannan ya nuna rashin kwarewa, son zuciya da rashin kishin ƙasa. Ta ya za ka janye jami'an 'yan sanda daga wannan taro mai cike da tarihi? Mun yi bakin kokarinmu wajen ganin cewa an samar da tsaro, amma abin bakin ciki kwamishinan ya janye jami'an da ke wannan waje kuma ba da son ranmu ba," in ji Gwamna Abba Kabir Yusuf. Gwamnan ya nuna bacin ransa kan lamarin, yana mai cewa an yi hakan ne da ganga don kunyata jihar Kano da al'ummarta a rana mai tarihi. Kamar yadda kuka gani a wannan rana ta cikar Najeriya shekaru 65, ya ki zuwa wurin wannan taro tare da dakarunsa. Ba mu ji daɗin wannan dabi'a ta kwamishinan 'yan sanda ba gaskiya. Yau kowane ɗan Najeriya na farin cikin ranar 'yanci, a Kano ma haka ne, domin Kano gari ne mai zaman lafiya kuma mutanen Kano masu son zaman lafiya ne, in ji Abba. A ƙarshe gwamnan ya yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya cire kwamishinan 'yan sandan Kano nan take saboda wannan halaye ta rashin biyayya da ya nuna. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.